Ina ta da tsohon ɗan dambe kuma wato Muhammad Raba Gardama, wanda aka sani da Mamman Ɗan Sanyin Na.
Na alaba fasa to gagaran maza na Alhaji Ya'u. To gagaran maza na Sani lauyan nama. Mamman ina mazan da ka yi ma. Ala da ba mazan da ka ja ma maƙetaci baran Sabitu mai mota. Aljikan Alhaji Sanin ma da ya ci kasuwa ya koma. Mamman ga shi dai muna son ya zo, muna son ya tsaya. Zama da kai ba daɗi, rabo da kai ciwo ne. Na alka kashe kataka har yau ba a yi ba, ba a mai da kamar kaman man. Allah a karasan kura ko masu awaki ba so mata kama dan doli jama'a da gangama da tarawa.
Wai yan gaba gaban nan ban san shekara nawa kana damben nan ba.
Eh to, gaskiya ina ganin da tasowar dambe na har zuwa lokacin da na haƙura na bari zai kai kamar shekara 40.
A lokacin da kai wannan sana'a ta ka, za ka yi tuna ɗan dambe da ya kashe ka ba za ka manta ranka ba?
To, ni wannan ɗan dambe ne, tunda da ka kashe ni sai na kashe ka, ko kai waye, ko kuma kafin ka kashe ni na kashe ka. Haka don haka ban iya aje wani a rayuwata.
Eh, amma ba za ka rasa damben da aka yi gumurzu ba kasancewa eh lalle wannan damben an yi dambe.
Eh to, ni wanda dambe ne ma zan tuna. Don da duk aka yi gurmuzu na san ni ba da ni jiki, idan ni jiki sai an fi ni jin jiki, shi yasa ban tunawa.
Eh, to akwai wanda ka doke kuma kana jin murna, kana yin farin ciki wanda ka doke shi?
Akwai 'yan dambe da dama wa'anda na doke ina farin ciki, don kaga a lokacin akwai wani lokaci kaga ai kaga dan cana yanzu kamar uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. A da ba mu magana ma, da mun haɗu kawai ko a cikin fili ne garin zagayawa ma sai mu haɗu muna ta doke doke. Amma akwai wani ɗauka da aka yi masa kwanta gore ya je ya kunyata da ni, in ji masu kuɗi irin su Baban Tayo suka turo da kuɗi, Ado Ɗan Kore ya zo ya ɗauke shi. Ina bacci da rana wani gida da muke zaune, sai ga su sun shigo gidan, su Ɗan Umar su waye suna ta zagayawa. To na mai wani mugun kisa wanda ban taɓa mantawa har duniya ta ce, kuma ina murna da wannan kisan saboda na ba wayannan mara ɗan kunya. Ka gani, saboda an ce ba mai iya magani na sai shi. An kashe kuɗi da dama sannan aka zo aka ɗauke su a nan Wudil. Ina bacci da rana aka kai su. Wasu mata suke ai na gudu saboda na zo 9 minutes sannan ni shiga hilin.
To a lokacin kuma yasa abin kuka ɗauke shi gaba na yanzu kuma akan yi abota tsakanin ɗan kudu da ɗan arewa, ɗan arewa da Jamus.
Wannan dambe bai gadi haka nan ba, cewa da ɗan kudu da ɗan arewa. Yanzu ban gaya maka ba cewa da ni ɗan tana an ka gama yanzu sai ka ce uwa ɗaya uba ɗaya. Amma a lokacin nan gabar ita ke sa a yi wasa, a biya kowa kuma a samu suna ya ɗaukaka.
To an ce damba sai da tambaya, na kaga kamar na yanzu ba sai da tambaya kamar lokacin ku.
Yanzu na yanzu rabu da su, su je kemis, tambayar su tana kemis a ɗibi totalin, don ba ɓata musu suna ne muke ba, so muke su gyaru in Allah ya gyara. Ko ba gaskiya ba? Ka sha totalin ina dambe, ko ka ja ka sha wani tablet haka mai ɗauke maka hankali.
Kana nufin lokacin ku ba kwa yi?
A'a, gaskiya a lokacin mu ba a wannan irin shaye-shayen. Mutum ko da ya sha wata ƙwaya wadda ke high bai wuce kafino ba. Lokacin akwai kafino, don ni dai gaskiya gwanin shan kafino ne a wannan lokacin. Inda zan ta fili sai na tauna kafino kwara biyu. To lokacin ban jin has, amma kuma da na dawo daga fili ba ruwa na da shi, sai kuma gobe da yamma.
Eh, to amma wasu sun ce shi wannan wasan ya haɗu ne da shi kwaye-kwaye da kuma mata a lokacin da ake wannan wasan.
Maganan mata, duk mahalukin dai namiji ne dole bai cewa shi ya gagari wata mata ko ya gagari wata sai ta kama shi, amma ana yin abin a hankali a hankali, ko ba gaskiya ba? Saboda akwai tambaya da wani malami zai baka, kai da kanka ka faɗi cewa a lokacinmu muna kula da malamai sosai. Akwai wata tambaya da malami zai baka, in ya baka tambayan nan, ka zo ka sadu da mace wadda ke zina, kai zina da ita, kai ma ka zama mazinaci, abin nan bai aiki ba, zai tarihi ba, ya lalace.
To Raba Gardama, wai baka da wani magaji ne?
A'a, ni a rana gaba ɗaya cewa ne kowa baya dambe. Abin da ya sa saboda dambe yanzu ya lalace.
Da kamar yadda ake yi ne da ana yi ne yanzu. Ni da kaina ma zan rinka koya mai in ce ka ga yadda za ka yi ka samu nasara, ka je da za ka yi ka samu nasara.
To kayan yaƙin ka kuma ya kai da su?
Kayan yaƙi na da na san na bari kuma ban da niyyar ko da ƙanena ne yayi, sai na gina rami na sa su cikin abin nan, wata garwa a nan Kankiya. Sai na gina rami, sai na tura su wurin, sai na rufe, sai na dawo bakin titi, sai na samu wani gida, sai na kama hayarsa gaba ɗaya. Sai lokacin DSTV tana farkon shigowa, sai na kafa business wajen, ana zuwa ana kallon ƙwallo. Da na gaji da abin da, sai na tafiya ta gida. Ƙane na ma wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, shi na turo zai kwashe kayan, saboda sai in na dawo ban koma.
Gizago ba ka da sabo mai sassaƙa, tsare hannunka, daji ba ka da ƙyaure, mamma da gangama da tarawa duk dai gaman katar ya hisu a haihida da arziki ya yi a mutu aban mai gado cewa na aliza akin Musa. Mamman ba san kai na ba in ji kalangon na abu ɗan ɗan bube. Mai gida lulu. Iyo ba mai gida lulu. Mai gidan zaha. Mai gidan zaha. Gaishe ku abokan gaba.